Wa matayenku jikinsu ya kyau. Kun san da laifin ku wajen lalacewar mata. Mutumin Sudan duk abin da zai ci na ƙara masa lafiya sai ya saya wa matarsa. To yanzu da daddare me kuke saya wa matanku na ɓangaren abinci da ƙarin lafiya? Bai wuce nama ba. Cutar da kake yi, tumbi kake ƙara mata da ƙiba. Sai ta zo ta yi muni kuma ka ce za ka ƙara aure. Saboda haka dole mu zuga su su daina cin nama. Da kusa abin da ya kamata ku dinga ba su? In kana so matarka ta ƙara lafiya da kyau, kullum ka dinga saya mata apple guda 9, ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Tufa. Yaya? Ta ci 3 da safe, ta ci 3 da rana, ta ci 3 da yamma. Ya yawa? Suka ce duk matan da kafin ta karya ta ci apple tana samun abubuwa guda 4 a jikinta: garkuwan jiki, lafiya, ƙwayoyin halitta, duk matsalar da yake maranta ana samun duk abin da yake maranta yana fita, kuma duk wani datti ba zai iya zama a maranta ko mahaifarta ba. Kuma kuzari da lafiyar matan da take karyawa da apple suka ce tafi dukkan kowace mace. Suka ce hatta lafiyar jikinta ma ya canza. Kuma sinadaran da suke cikinsa sinadarai ne waɗanda ba sa ƙara wa mace ƙiba ko kitse ko su taɓa mata zuciya. Suka ce cinsa ma yana rage mata kitse, yana cire dukkan jinin da yake datti a jikinta. Kore. Koren apple shine ya fi amfani. A namiji ma zai iya ci, amma aka ce shi namiji ai an kasa abun biyu ne. Kullum ana duba halittar da bambanci. Halittar da Allah ya wa mace daban, halittar da Allah ya wa namiji daban. Shi namiji aka ce abin da ya fi amfani a jikinsa kankana. Dan yanzu harin buga muku misali, da za ka je yanzu ka sayi kankana, a murza maka ka sha ruwan.